Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء, Allah yana gaya mana dama ya ce zai dinga mana bayani fi duniya wal akhirah. Wa idza طلقتم النساء, in kuka saki matanku fa balagna ajalahunna, sai kuka hangi lokacin cikin idda ya zo, wato idda ta yi kusan cika. In idda ta yi kusan cika to ku yi maza maza ku mai da su. In ko kuka bari idda ta cika shikenan kun zama daidai da ku da kowa. Amma matuƙar da sauran idda bata cika ba to matan ku ne za ku iya mai da abunku in shika ɗaya ne ko shika biyu ne. Fa idza tsallaktum nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin. In kun mai da su wannan riji'i to ku riƙe su riƙo mai kyau. Na usarrihuhunna bi ma'rufin. In kun abun kun ga ba zai yiwu ba to shikenan ku sake su shika mai kyau a cikin kyautawa, kuma kun san daga wannan shika kam shikenan, domin kun riga shika ya zama uku kenan. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, da nace kuma da su ɗin nan ku riƙe su kuwa, ku riƙe su ɗin nan fa domin a zauna lafiya, ba don ku mai da su don ku cuce su ba. Kar wai na ji labari wani yana jiran da ta gama idda zai shiga, na ji labarin wani ma ya ce da ta gama idda zai shiga, to bari in musu muhu in mai da ita. To ya mai da ita nan ba wai rikonta zai yi ba, don dai ya hana waɗancan mutane aurenta ne, shi baya son ta, ya riga ya gaji da ita, wai kad dai wani ya aura. To ya ta riko, ya ta riko, ya ta riko, in shi ba bai sake ta wani ya aura ba, shi ko bai riƙe ta ba. To in kun yi haka kun yi cuta. Wa idza talaqtum nisa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna ma'ruf aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu. Kada ku riƙe su don yi musu cuta, don ku cuce su ba don ku cuta musu ba. Lita'tadu, in kun yi hakan nan, kun yi wannan ne lita'tadu don ku ƙetare iyakan Allah. Can baya ku na riga na gaya muku tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Nace na sa muku iyakoki kada ku riƙa ƙetarewa. Duk wanda yayi haka ya riƙe mace bai sake ta ba, bai riƙe ta ba, sai ta kusan gama idda ya dawo da ita, ba wai riƙonta zai yi ba, to ya ƙetare iyakan Allah, ya cuci baiwar Allah.
Wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsahu, duk wanda ya aikata wannan ya cuci kansa, domin abin da aka ce in ka cuci wani ka cuci kanka, domin cutar da kai masa din za ta dawo kanka ne, don dukkan kyawawan ayyukanka na lahira za a kwasa ne a mayar masa. Idan kyawawan ayyukanka sun ƙare, to za a ɗebo miyagun ayyukansa ne a tara maka akan miyagun ayyukanka. Kaga nan da lokacin da kake wannan abu kaman kana ganin kana cutarsa ne, ashe baka sani ba kanka kake cuta. Wa yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Wala tattakhizu ayati llahi huzua. Allah yana ce ina yi muku bayani filla filla, ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza, kada ku mai da magana ta da ayoyi na maganan wasa, kar ku mai da magana ta maganan wasa. Wala tattakhizu ayati llahi huzua. Wanda yake yin haka a cikin suratul Tauba ana ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kada mutum ya mai da maganan Allah abin wasa ko ayoyin Allah abin wasa ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin wasa. Duk wanda ya haka to abin zai ja shi zuwa ga ridda, musamman ta wajen janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tattakhidhu ayati llahi huzuan wazkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku jama'a musulmi, ku tuna ni'imar da Allah ya muku fa. Bata da ku yadda aka yi bani Isra'ila ni'ima, ya bani Isra'ila ku ni'imar allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin, aka zo kuma aka bata da su saboda ƙetare iyaka, domin su ma saboda ƙetare iyakan ne yasa aka yi fishi da su aka la'ance su. Kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwan واذكروا ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku. Allah ya zaɓe ku, ya zaɓa muku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya zaɓa muku addini, ya zaɓa muku alqur'ani mai yin bayani, ya zaɓa muku kibla, ya sauke muku kowane abu ya zama ba irin na mutan da ba. Kai ku gode wa Allah, ku gode ni'imomin da Allah ya muku. Wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati izukum bi. Tare da wa'ancan ni'imomi da aka ambata, ga alqur'ani ya saukar muku, ga kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda yake yin bayanin alqur'ani din. Duk inda aka kawo kitab aka kawo hikima, ana nufin alqur'ani da hadisi ne, saboda ayar suratul Ahzab take ta wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikmati. Kuma yana ce qul inna ma unzirukum bil wahyi, abinda annabi yake faɗi ma shi ma wahayi ne. Wa ma anzala alaikum min alkitabi, da abinda Allah ya saukar muku min alkitabi na alqur'ani wal hikmati da hikima, wato wa'azozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aqwal nasa da taqri wanda ya kasu kashi uku, su ne aqwal da af'al da taqrirat. Abinda annabi ya faɗa ya zama hujja, wato zamansa hujja ya fi duk abin da za a faɗa nan gaba, domin maganarsa hujja ce, za a iya yin aiki kuma za a tabbatar, kuma in ya aikata ya zama hujja, amma hujjarsa ba ta kai hujjantuwan na farkon ba, don mai yiwuwa ne wasu masu ce to ai hususiyarsa ne. Na biyu kenan. Na uku taqrir, abin da aka yi a gabansa bai ce komai bai hana ba, domin da mummuna ne da ya hana, da wani abu ne mai tsananin wajabci da ya yi umarni da shi. Saboda haka lalle abin da annabi ya faɗi hujja ne, lalle abin da annabi ya aikata hujja ne, lalle abin da aka aikata gabansa bai ce komai bai hana ba hujja ne. Saboda haka ne wazkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum, da abin da Allah ya saukar muku min alkitabi na alqur'ani wal hikmati, da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka kashi uku ɗin nan, ya izukum bihi, Allah yana muku wa'azi da wannan abin da ya saukar muku ɗin nan na littafi da hikima, duk bace bihi ma ba. Wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati izukum bi wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Allah yana maimaita cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, wattaqullaha, mu ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah, shi Allah, bi kulli shay'in alim, yana sane da komai. In ka mai da ita don kana son ta ne ya sani, in ka mai da ita don ka cuce ta ne ya sani, ka ji tsoronsa.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكي لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكي لكم وأطهر الله يعلم وأنتم لا تعلمون. هل ينزل وإذا طلقتم النساء يا كو جماعة مسلمين مؤمني إذا طلقتم النساء إن كوكا سكماتا وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن sannan sai suka kusanci ɗaura aure, sabon aure, sun yi kusan su ɗaura aure kenan, an kusan a jira ake lokaci yayi, domin ana da dama ‘yar ƙarama a nemi auren mace a cikin iddar mutuwa, amma ba za a faɗa a fili ba, tasrihi za a yi kamar yadda zai zo nan gaba. Amma in iddan aure, in iddan saki ne, wannan ko kusa ba za a yi ba. To amma ana ganin alamomi dai na wanda suke magana a cikin gari, ai wani ma mun ji labari yana shirin yana jiran iddanta ya ƙare, wani ma muna jin labari yana shirin yana jin iddanta ya ƙare. To a cikin wannan hali in mijinta na baya ya dawo, fala ta'dhuluhunna an yankina azwajahunna. Idan ya dawo ya ce zai mai da matarsa, ku iyayen mace kar ku ce ai har abada, yadda ya ci miki mutunci, yadda ya ci mana mutunci, wato ko shi kadai ne namiji ba za ki koma gidansa ba har abada, mu yadda ba. Ita tana son abinta za ta koma, shi miji ya dawo amma iyaye sun ce su dai ba su yadda ba, wannan irin cin mutunci da yayi mana ba za ki koma gidansa ba. Allah ya ce fala ta'dhuluhunna, kar ku hana su an yanki su koma su auri azwajahunna mazan su na da, kar ku hana su. In kun hana su abin da zai faru ba shi da kyau, saboda akwai alaka tsakanin su, tsakanin miji da mace akwai wata irin alaka wadda take kamar yadda Allah yake cewa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. To abin da ake tsoro in kun hana musu ɗaura aure, to ba za ku iya sanin inda ita wannan bazawara za ta riƙa kwana kullum ba, ko kuma inda take zuwa anguwa kullum ba. To in kun hana mai kyau ba za ku iya hana mummuna ba, don ba za ku ga inda yake faruwa ba. Saboda haka daga mace ta ce ita za ta koma gidan mijinta, miji ya ce yana so ya mai da matarsa, ko da kun yi fushi mai tsanani ma abin da za ku yi sai ku samu wani mutum daga cikin ɗan uwanku wanda baya garin nan, sai mu dai yanzu tunda abin ya riga ya ɓaci tsakaninmu da shi ba za mu ce kare mai da ba, ku je wajen wani ya ɗaura muku aure, wani ɗan uwanku ko wangwaninku ko shi kenan a je a ɗaura, amma kar ku hana. Fala ta'dhuluhunna an yankina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Idan suka yi jiyayya tsakaninsa da matarsa, ni ina so in mai da ke, yaya? A'a, ni ba zan sa ya komawa ba, ai halinka ne zai canja ko halina ne zai canja, ni ba zan koma ba. A'a, mu yarjejeniya mana na yi da ke. To su yarjejeniya, wani ya janye, ita ta janye waɗansu halaye, shi ma ya janye waɗansu halaye, ya ƙara waɗansu na kirki, ita ma ta ƙara waɗansu na kirki, shine tarazau bainahum. Sun yarjejeniya tsakaninsu za su canja hali, tarazau bainahum bil ma'ruf. To zalika wannan ayoyi duka dai da wannan karatu duka yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wanda ya zamo yayi imani da Allah da ranar lahira shine wannan wa'azi yake wa amfani. Muna yin wannan wa'azi ne wa mutumin da zai ke yin imani da Allah da ranar lahira, minkum daga cikin su, daga cikin ku. Zalika yu'azu man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Zalikum azki lakum wa athhar. Hada musu daurin auren nan a mai da su ku yi haƙuri, azki lakum ya fi zaman lafiya, ya fi tsarkaka. Idan ba ku yi ba, a maimakon tsarkaka datti zai shigo, domin za su je su ta lalata, saboda alaƙar da take tsakani, alaƙar tsakanin namiji da mace wani abu ne mai tsanani. Wani mutum ya taɓa zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, inna imra'ati la taruddu yada lamisin, ya ce talliqha, ya ce uhibbuha, ya ce amsikha. Ya Rasulullah, ina da matata duk wanda ya miƙa hannu ba ta turewa, wato yana jin tsoro kai sai tana zina a yi masa bulalu. Ga wannan magana da faɗa ta isa. Ya Rasulullah, ina da mata da duk wanda ya miƙa mata hannu ba ta turewa. Yace a wannan ai sai ka sake ta. Yace ina son ta kuwa, Yace ai sai ka riƙe ta. To tun da ba ta ture hannun kowa balle mijinta na da, idan ya sake ta wata ran suka sadu ya miƙa hannu fa shi ma, kaga yanzu an hana shi ne zama da fasika, amma in wancan halin ne shi ma kansa ya zama fasiki kenan. Maimakon a raba shi da fasika ya zama fasiki, gara a bashi ya zama ina zaune da fasika din dai ya fi sauƙi, yana cikin sutura, in ba ita ta ikrari kwan yi shaida guda huɗu ba, kaga abun ba zai bayyana ba. Ta saboda haka ake jin tsoron in dai mace tana son koma gidan mijinta to a barta kawai su koma, matukan musulma ce shi ma musulmi ne. Idza taradu bainahum bil ma'ruf zalika yu'adhu man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir zalikum azki lakum wa arhar. Barin su koma ɗin nan shine yafi tsarkaka ta wajen hali, shi kuma yafi tsarkaka ta wajen kowane irin yanayi. Azka shi ma tsarkaka ne, athhar shi ma tsarkaka ne, ya fi tsarkaka ta wajen hali. Wato ku ba za a ji muku mugun abu ba a cikin danginku cewa danginku wata mace ta cikin shege ta haifi shege, kaga wannan an ɓata muku sunan dangi gaba ɗaya. Abinda za su a tsakanin su kuma na muni wanda yake ya shafe su kaɗai ne ya tsarkaka bai yiwu ba. To saboda haka kaga tsarkin guda biyu wanda zai tsarki halin danginku da wanda zai tsarki tsakanin su duka kun yi maganin sa, sun tsarkaka. Zalikum azkiya lakum athhar wallahu ya'lamu, Allah shi ya san maslahar ku, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku sani ba.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أو فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
والوالدات يرضين أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. To in an sake su suna shayarwa fa ya za a yi? In an sake su suna shayarwa ya za a yi? Sai Allah ce wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini. Idan an saki mace, wato ko da ta yi jini ukun ne an yarda ta yi aure, amma fa za ta shayar da ɗan nan shekara cikakku guda biyu in ana son a cika. To, walwalidatu yurdina auladahunna za su shayar da ‘ya'yansu haulaini kamilaini shekara biyu cikakku liman arada an yutimma raba'a, a wurin wanda yake so a cika ta masa shayarwar ɗansa. Liman arada an yutimma raba'a wa alal mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. To idan ta ce ita ba za ta yi aure ba tun da yake tana shayarwa, ta zauna har shekara biyu ɗin ba ta yi aure ba. To a wannan zamani wane ne zai ba ta abinci, wa zai ba ta suturan ɗari, wa zai ba ta suturan zufa a cikin kowane wata shida, suturan ɗari da na zufa, wa zai ba ta sutura da abinci a cikin wannan shekara guda biyu? Sai ce wanda aka yi masa aihuwan shi ne zai biya wannan abin duka, abin da za ta ci ta shayar da ɗan, da abin da za ta yi ruhuwa da shi ta goyi ɗan, duk da yana kan mutumin da ya sake ta ne. Haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'alal mawludi lahu rizquhunna, rizquhunna abincinsu, wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wato kuma kar a tsananta masa.
Ainihin idan matalauci ne, abin da ya kawo na gurgudun ta san halin zamanta a gida ta sani. Idan ya kawo irin wannan gurgudun, kar ta zazzage ta jefar masa da abin, a'a, ta karɓa. Wato alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Idan yana da yalwa ya bayar gurgudun yalwansa da ciyarwa din da tufatarwa din. In kuna da matsuwa ya bayar cikin matsuwarsa a cikin ciyarwa da tufatarwa din. Wa alal mawlud da rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha. Kun riga kun san dai wannan addinin baya dora wa mutum fiye da ƙarfinsa, kowane mutum daidai da ƙarfinsa ake dora masa. La tukallafu nafsun illa wus'aha. La tudarra walidatun bi waladiha. Kar a cuci mace don saboda ɗanta. Misalin a cuce ta saboda ɗanta, an sake ta, ba maimakon ta wata uku jini uku ya ƙare ta yi aure, to shi kenan yanzu babu jini, babu jini ko ɗaya balle uku, tana nan tana ta shayarwa. Miji ko ya haƙi ya bata abin da za ta ci, shi ba mijinta ba, ko ba da miji ba, ba da abinci ba, ba da sutura ba. Me ya jawo mata wannan? Kawai don ta aihu. Don Allah kar ku cuci mata wai don sun aihu. La tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi. Shi ko wanda aka masa aihuwa kar a cuce shi saboda ya aifi ɗa. Ta zo ta ce kuɗin asibiti, mun je an rubuta mana kuɗin asibiti kaza kaza, ƙarya ko take, an je an yanka mana kaza, an je an yanka mana kaza, wai don dai ya sake ta, ai ta cutarsa. To shi ma kar ai masa haka. Ita kar a cuce ta dan abin da ta haifa, shi ma kar a cuce shi dan abin da ya haifa. Ko la tazlimuna dai wa la tuzlamuna, kar Allah ba zai yadda a cuce ka ba, Allah ba zai yadda ka cuci wani ba. La tudarra walidatun bi waladi wala la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi wa ala alwarith mithlu zalik. Sai aka ce to ai shi ainihin wanda ya sake ta ya mutu, yanzu wa zai bata abincin? Sai aka ce ba shi da babban ɗa ne ko ba shi da ƙani ko ba shi da wa? Duk wanda ya gaje shi za a nema. Wa alal warisi mislu zalik, wanda ya gaji matsayinsa shi za a nemi abincin wannan matar da wannan yaron wajensa, in wanta ne, in wan mutumin ne, ko ku babban ɗansa ne, ko menene, in dai bai bar gado ba. In ya bar gado ka cikin gadon za a yi masa kuma shi wannan yaron. Wa alal warisi mislu zalik. Wata na idan na je Makka akwai malamai manya suna kira na a gidajensu, sukan kira ni gina mu ta tattauna cikin sha'anin addinin Islam da ɗariƙa da ma'arifa da duk abubuwa. Sai na ce malamai sun tabbatar da cewa duk abin da ya halatta ya zama mu'ujiza ga annabawa ya halatta ya zama karama ga waliyai. Sai ce hal min nassin fi zalik, akwai nassi a cikin wannan? Ce gashi a fili, wa alal warisi mislu zalik. Annabi ya ce al ulama warasatul anbiya, annabi ya ce al ulama warasatul anbiya, annabi ya ce malamai su ne magada annaba. Wa alal warisi mislu zalik, duk abin da za a nemi mutum ya zo ya yi, in ba a same shi a nemi magajinsa zai yi. To duk abin da ya zama mu'ujiza ga annabawa, irin mu'ujizozi da makaranta na Annabi Musa nan, ya bugi dutse ruwa ya fito, ya yi menene, an yanka saniya, an doki gawa da nama, gawan ya rayu, an yi menene, an yi duk abin da ka sani mu'ujiza na annabawa, to ya halatta ya zama karama ga wali. Don haka malamai suka tabbatar. To shi sha'anin walittaka wani abu ne mai sauƙin gaske, ga alamomi da Allah ya aje. Yana cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Daga mutum yana da imani yana da tsoron Allah, to ya samu mataki kenan na walittaka har zuwa ga inda ake zuwa, har zuwa ga makamin siddiqiyya, abinda ba a samu annabta, annabta ta riga ta wuce daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma daga nan tun daga salihanci har shuhada'u har siddiqin, mutum zai kai wannan matsayi ta hanyar walittaka in yayi ƙoƙari. Cewa yaya mutum ya za a ce ya za a yi a gane waliyi? Gaskiya ne ba za a gane waliyi ba, amma in wani ya ce maka ya gane shi ka yadda mana. Yanzu kuna tare ko 40 ko 50, sai direban ka sai ya zan bai da lafiya, kana riƙe da makullin mota, ya za ka gane direba cikin wannan taron? Ba wanda ka taɓa gani ya tuka mota ko? Sai wani to ka aito wannan kusa da kai din na direba ne, in ka miƙa masa ki ya karɓa mai kenan ko? Da baka san shi ba.
To wanda baka sani ba, idza lam tara hilala fasallim li unatin ra'ahu bil absari. In kace baka ga wata ba, wani ce na gani, sai ka yarda. Saboda haka shi walittaka wani abu ne na Allah, kuma asiri ne na Allah. Saboda haka tun daga farkon Qur'ani kace al sharadin imani kai imani da gaibi. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi. Ai gaibu ne shi walittaka din. Wani ya ce to in kun ce Shehu Tijjani waliyi ne, Shehu Dan Hudu waliyi ne, Sidi Abdul Qadir waliyi ne, Shehu Dan Kala waliyi ne, menene hujjar ku? Shi walittaka dai gaibu ne, in ji wani yana gaya mini. Gaibu ne, ya kuka gano waliyi ne? Na ce rashin zamowansu waliyai ma gaibu ne, kai ya kai ka gano ba waliyai ba ne?
Wallahi.
Shi Allah in zai zaɓi waliyai ai ba sai ya shawara ba. Gwamnatin tarayya ma kawai takan zaɓi mutum ta mai da shi wani abu ba sai ta shawara da kowa ba, kuma dole ka ko ka ƙi ko ka so ya zama, balle Allah, Allah mai iko. To wa alal warisi mithlu zalik fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Ko da ta yi aure, idan za su yi shawara da ita da mijinta akan yaye ɗa, to tana da dama ga mijinta na yanzu, ga mijinta na da, su yi shawaran maganan yaye wannan yaro ko wannan yarinya. Wa yana rada fisalan, in suna so za su yaye yaro, ko da bai kai shekara 2 ba, sun ga yadda za su yi ya rayu, ko da bai kai shekara 2 ba. Fisalan an taradin minhuma, su yarda da junansu, ita uwar ta yarda a yaye yaro, shi ma uban ya yarda a yaye yaro, to babu laifi su yi shawara a yaye yaro. Amma matukan uba ya ce ni ban yarda ki yaye mini yaro kamar yadda yake nan ya je ya mutu ba, ban yarda ba, don kina gaggawan zaki aure. Ita kuma ta ce ni dai wannan yaro ba zan yaye shi yanzu ba, to ni ban yarda ba sai a yaye shi, wannan kuɗi da nake biya na gaji da biya, lalle ban yarda ba sai ki yaye shi. A'a, kowa ya dubi maslahar kowa, su yarda da juna. Kar ita ta ce ba za ta yaye yaro ba sai wani lokaci saboda ta jibga masa kuɗi. Shi kuma kar ya ce ni ban yarda a yaye yaro na ba don ki samu ki aure. A su yarjejeniya dai su dubi maslahan junansu da maslahan yaron. Fa in rada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin, tare da yarjejeniya da junansu da shawara tsakaninsu, fala junaha alaihima, babu laifi a cikin wannan, kowa ba shi haƙƙinsa. Fa in rada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima wa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha alaikum. Idan kuma ka ce to shikenan bakin ce zaki yaye shi ba, eh ba ni shi nan ga wance za ta shayar mini da shi, zan biya ta lada ta shayar mini, amma ban yadda yanzu a yanke shi da mama ba. A ce shikenan, askinuhunna min sakantum wa la tudarruhunna litudayyiqu alayhin fa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna tazana fa in arda'ana lakum fa atuhunna ujurahunna wa tamiru bainakum ma'ruf wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. In ku abun ya gagara shikenan wata ta karɓa ta shayar masa ya biya in abun ya gagara. Wa in an tastardu auladakum fala junaha alaykum idza sallamtum ma atitum bil ma'ruf. In kuna so kuma ku ba wata ta shayar babu laifi. Idza sallamtum ma atitum bil ma'ruf, in kuka miƙa abin da kuka miƙa wanda ya wuce. Kada kuma tana bin ka bashin kuɗaɗen da suka wuce na shayarwa, ka karɓi ɗan ka miƙa wata baka biya wancan ba, sai ka biya wancan da yake kanka. Idza sallamtum ma atitum ma'ruf wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, inji Allah. Ku ji tsoron Allah, kada ku cuci mata, kada ku cuci jirajirai, ku kuma mata ku ji tsoron Allah, kada ku cuci bayin Allah, kada ku cuci ƴaƴanku. Wa alamu, ku sani fa anna Allah bima ta'malu basir, yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Wallazina tawaffawna.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. To Ya Ubangiji, mun ji wal mutallaqati yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Idan an saki mata ba za su yi aure ba sai sun ga jini uku. Mun sake tambaya in suna da ciki yaya ake, aka ce in sun aihu. In ba sa ganin jini fa aka ce wata 3. In suna shakka fa aka ce wata 9 da wata 3, shekara guda kenan. In suna shayarwa fa ga yadda aka ce. To in mutuwa suka yi fa shi ma jini uku ne ko yaya za a yi? Ya shi kan ba haka ba ne, ga yadda za a yi. Wallazina yatawaffawna minkum, duk mutanen da suka mutu suka bar mata a cikin ku, wa yazaruna azwajan, suka mutu suka bar mata, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wannan kan wata ukun da za su yi sai sun fara yin kwana 40 tukunna. In sun yi kwana 40 sun gama sannan su yi wata uku. Arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10 za su yi in ba masu ciki ba ne, in ba masu shakka ba ne. In mai ciki ce lokacin da ta haihu shi kenan idda ya ƙare. In kuma tana shakka ne to ba za ta yi, don wata 4 da kwana 10 ba zai yi ba. Sai in tana shakka sai ta bari sai ta yi wata 9. In ta yi wata 9 ya zama aksar ajalai ne, daga baya sai ta ƙara. Idan kuma bayan wata 1 ko wata 2 kamun ya dawo ya ga amaryar ko zai ɗauki amaryar sai aka ji ya mutu, to za ta yi takaba, za ta yi gado. Ba ta gan shi ba, za ta yi takaba, za ta yi gado. Amma in ɗaura aure ne kurun aka yi ba su ga juna ba sai ya aiko takarda ya sake ta, shi kenan. Abin da zai yi, sadakin da ya ambata ne za a raba shi gida biyu, a bata rabi, a bar masa rabi. Amma in mutuwa ne to za ta yi gado, za ta yi takaba, za ta yi gado. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. A cikin Alƙur'ani wuri biyu ne kawai nasiki da mansuhi suka yi irin wannan ban tafi. Wato yadda aka saba ayar da aka soke ta kullum kamar yadda take ita ce farkon sauka, wanda ta soke hukuncinta ita ce daga ƙarshen sauka. Wajen nizami tsarin ayoyi ma haka take zuwa, sai an karanta wanda hukuncinta ya wuce sannan a kawo wanda ta soke mata hukunci daga baya sabuwar. Kama a nan ba haka aka yi ba. Yanzu gashi wannan tabbatacciyar wanda za a karanta a samu lada a yi hukunci da ita, yanzu ita muka karanta, sai mun gama sai mu je can inda wadda aka soke ta shekara guda ɗin. Da farko shekara guda in mace mijinta ya mutu shekara guda za ta yi tana ta kaba. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Shekara guda. To sai aka sauwaƙe aka mai da shi wata 4 da kwana 10. Yanzu ga shi wannan wanda yake ta yi suka ɗin ta soke hukunci ita muka fara karantawa, sai mun yi ayoyi da dama sannan mu da ita tsohuwar wadda ake karantawa don samun lada, amma ba ita ce mai hukunci ba. Wallazina tawafawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna, za su tsare ba za su yi aure ba. Bambancin tsakaninsu da wancan, ita wancan mai wata za ta ci ado ne sosai, ado za ta dinga yi dare da rana, ba mata iyakan ado ba. Abinda aka hana mata wani ya zauna da ita ya mata magana ne yana so ya aure ta, wannan babu dama sai idda ta kare. Idan idda bata kare ba aka yi neman aure cikin idda, an aikata kaba'ira, amma ba zai hana a ɗaura auren ba bayan idda ta kare. Amma in aka kuskura aka ɗaura auren idda bata kare ba, kuma ya zo ya kwanta da ita saboda wannan auren nasu idda bata kare ba, idan aka gano sai a kashe auren a raba su har abada. Ayyuma imra'atin nakahat fi iddatiha, in ji sayyidina Umaru ya ce duk matar da ta aure cikin idda, mijinta ya kwanta da ita cikin idda, zan raba su har abada, ba za su sake yin aure ba. Sai ya zama tabidu tahrimi. Ko da yake daga baya ya sadu Sayyidina Ali sun tattauna a cikin maganar, ya ce to na riga na zartar da wannan hukunci, ya riga ya tafi a cikin duniya. To saboda haka ne yanzu a wasu mazhabobi wannan abu ba zai zama tabidu tahrimi ba, saboda daga baya sai na Umar ya bayan ya faɗi wannan magana cewa har abada ba za ta sake yin aure da wannan mutumin ba. Sai na Ali ya tambaye shi ya ce Ya amir mu'minin, da me ka dogara ka haramta wannan abu? Ya faɗi hujjojinsa, Sayyidina Ali ma ya faɗi hujjojinsa. To sai aka rinja yadda tsakanin su sai suka rinja da Sayyidina Ali din. Bayan ku an riga an rubuce an ba da, ka san gwamnatin ta riga ta ba da umarni, nan da nan magana take kaiwa ko ina. To sai a wasu mazhabobi idan mutum ya yi haka zai sake aurenta, amma mazhab Malikiya da wasu mazhabobi dai ba dama, tabi'u tarihi ne har abada. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. A cikin wannan wata 4 da kwana 10 ba za ta sa tufafi na ado ba. Idan adon matan jan tufafi suke yin ado, to ba da shi za ta yi ba. Inda bakin tufafi take yin ado, to ba shi za ta ɗaura ba. Inda fararen tufafi suke ado, ba shi za ta ɗaura ba. Sai dai ta saba abin da ake ado da shi duka, ba shi za ta ɗaura ba. Har lokacin idda ya ƙare ba za ta shafa turare ba, ba turare ba, komai mai ƙamshi ba za ta shafa ba. Duk abin da ake yansa ado, ko kwalli ba za ta sa ba, tozali. Duk abin da yake na ado dai ba za ta yi ba, abin kunne ne, abin wuya ne, abin hannu ne, kiransa ado dai babu shi. Ko da masu ba da magani sun ba ta magani da kwalli a ciki, to sai bayan magariba da daddare in ba za ta fita ko ina ba ta sa wannan kwallin, da asuba ta share ta wanke, kar wani ya gani. Har wannan mudda ta ƙare babu yin ado, kowane irin ma'anan ado. Mun banci kenan da iddar saki. Yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, fa idza balagna ajalahunna, in sun kai iyakan da aka ɗiba musu shine wata 4 da kwana 10, koko shine aihuwa, koko shine riba ɗin bayan shekara guda, to in dai suka kai, in suka kai wannan lokacin da aka ɗiba musu, fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Wannan babu laifi gare su, ba za ku hana musu yin ado ba, ba za ku hana musu kaiwa niƙa ba. In ta za ta ɗauki niƙa ko za ta kai yaro unguwa, ba za ku ta ina za ki ba, a'a, ba ta je, ai ta wannan hanyar ne wani zai ganta. Ita na cikin matan ka ba ta fita, wa zai ganta? Ina za ki? Zan kai niƙa ne, a zan kai wannan yaro ne unguwa, a zan kai yaro ne asibiti. Ta wannan hanya ne za a ganta, a kai ta har wani ya tambaya, ta ce ai da ta kaba take yanzu ba ta da aure. To babu laifi ku bar su a gansu, wato za su je unguwa don saboda mutane su gansu in wata larura ta zuwa unguwa ta kama. Fala juna alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'rufin nan, to abin da yake fa, abin da aka ce babu laifin fa wanda yake ma'ruf shar'an, kada ta riƙa kadaituwa da mazaje da daddare, wannan kam an hana ku, hana ku waliyai, kar ku yadda in wani ya zo ce na zo wajen wance ne da daddaren nan, ka zo wajen wance, ai bazawara ta ce, to je ka gobe ka dawo ƙarfe 9 na safe, ba dama yanzu dare ya ta riga ta shiga, babu dama, kar ku bar su yi yawo da daddare, sai dai da rana. Shi ma fa'alna fi anfusihinna ɗin nan bil ma'ruf ne, abin da ba za a shigar da munkari a ciki ba, mummunan abu. Kamar wuraren da za ta je ana shaye-shayen giya a cikin biki, ana yin waɗansu abubuwa marasa kyau a wurin biki, to ba za ku ba su su je ba. Amma kaiwa asibiti, kaiwa yara makaranta, kaiwa niƙa, kaiwa wani abu wanda yake saiwa wani abu a kanti, wannan duka za ku iya barin su su je. Abinda dai ba a shakkar wani munkari zai shigo. Fi ma fa'ala fi bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne, yana sai da duk abin da kuke aikata, ku waliyan mata da ku mata din da ku masu neman aure.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. To wajen mata masu takaba, fala juna alaikum fima arradtum bihi min khidbatin nisa'i yawaknantum fi anfusikum. Babu laifi mace bazawara wanda aka sake ta ka kulle a zuciyarka in ta gama idda za ka aure ta, aknantum fi anfusikum, amma ita ba za ka bijiran mata ba. Amma in mai takaba ce, fala juna alaikum fima arradtum, ka yi ta'aridi. Lafiya lafiya, ina ne gidanku, ina ne unguwarku, kaza kaza, ya lafiya yake yawo da rana? A ai ban da miji ne. Lafiya, ai mijin na ne ya rasu, Allah ji kansa, Allah sarki, ai ke ɗin nan kina da kyau, wanda ai da yawa wanda zai ga irin ki yana son, musamman irin mu masu neman auren nan. Ai ya lokacin idan naki saura nawa ne? Saura kaza ne. Allah kai mu lokaci, Allah kai musamman mu masu, ai irin ku ake nema, ai irin ku ake gidan, irin gidan wane, ai irin ku ake nema. Ko babu laifi ka ɗauki kuɗi ka bata, amma kar ka ce zan aure ki, na fa na yi kamu, a'a na yi kamu fa, ba in ce kuma wanda ya gane, a'a ba za ka faɗi wannan ba, kai dai ka ce lalle kina da kyau, irin ku ake nema, musamman masu neman aure irin mu. Eh, to wannan duk za ka faɗa. Ita matar waccar wadda take da iddar saki an ce in shika uku ne, ita ma ai mata haka, don abin da yasa ba a bari na riƙe ba, tsoron sandan mijin. Mijin zai ce na ji labari kai magana da matata, to zan kai ka kotu. To kaga wannan gawa ne na kabari, zai kai shi kotu ne? Wannan ko ya sake ta uku, zai kai shi kotu ne? To fala junaha alaikum ma arradtum bihi min khidbatin nisa'i, babu laifi abin da kuka yi na ta'aridi, wato na bijirawa na son na soyayya. Fima arradtum bi min khidbatin nisa, cewa ina son ki zan aure ki, amma ka nuna ba ka hurta ba. Aw aknantum fi anfusikum, ko ka ɓoye a cikin zuciyarka lalle in ta gama idda zaka aure ta, wannan kam ko shika din ne ma kana iya boyewa a zuciyarka, babu laifi a cikin wannan. Ba kamar mutum in ya ɓoye a zuciyarsa zai yi zina da wata mace ba. In mutum ya yi niyya zai yi zina da wata mace, kaga ya ɓata zuciyarsa, ko da yake ba za a rubuta ba dai, to wani abu mummuna za a goga a cikin zuciyar tasa. To wala jina alaikum ma aradtum bi min khidbatin nisa'i wa aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satazkurunahunna. Abinda yasa Allah ce na baku wannan dama, domin na sani ko da ban ce na baku dama ba, in kun je wajen hiranku a wajen cin abinci, kai yau na ga wata mace mai takaba, insha Allah wannan matar da in dai ta gama takaba in Allah da zan aure ta. To saboda haka kamar yadda za ku yi hira wajen junanku ku faɗi wannan, ita ma in kun masa ta'ariri din ba hana ba. Alim Allah annakum satazkurunahunna, za ku faɗe su da baka ko za ku tuna su da zuci. Alim Allah annakum satazkurunahun walakin la tuwa'iduhunna sirran. Amma kada ka ga bazawara tana takaba, in ta ce maka takaba take, to zo nan, zo ki ji, zo nan mana, zo ki ji, ku shiga wani daki, ba yadda ba. A'a, la tuwa'iduhunna sirran, kar ku yi alkawari da su a zo a yi a je wani ɗaki a yi magana ko a'a, to kar ki gaya kowa, amma fa ina son ki, kar ki gaya kowa, asiri ne tsakanin da ke, kar ki gaya kowa, in kin gama takawa ni ne zan aure ki. A'a, banda wannan, wannan asirin an hana. Shiga ɗaki shine sirran a nan an hana. Tsakanina ni da ke kar ki gaya kowa fa, ni na sabiki, ni ne zan aure ki in Allah yadda. A'a, duk wannan dai an hana. La tuwa'iduna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufan, sai dai in magana mai kyau za a faɗa, kaman cewa lalle kam kina da kyau, duk mai neman aure in ya same ki ba zai bari ba, musamman mu masu neman auren nan. Ni dai insha Allah, in Allah dai kai mu lokaci. To amma ba za ka fito fili ka ce zan zo in aure ki ba. Illa an taqulu qawlan ma'rufan wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Ya ku zawarawa, ya ku iyayen zawarawa ko waliyan zawarawa, kada ku yi himmatu ku ce za ku ɗaura musu aure tun idda ba ta ƙare ba, kar ku yi haka. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, sai wannan lokacin da aka ɗiba ya ƙare.
Idan arba'ata ashhurin wa asharan din ne, in salasatu ashhurin din ne, in salasatu qur'in din ne, in wata biyun ne, in wata ukun ne, kowanne dai kar a yadda a daura aure sai lokaci ya cika. Hatta rugar kitabu ajala. Wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fazaru. Ku sani fa Allah yana sane da abin da kowane mutum ya kulle a zuciyarsa. Ku sani fa, ku ji tsoron Allah fa, fazaru, ku ji tsoron Allah. Wa alamu anna Allah ghafurun halim. Duk da haka dai ku san Allah ghafurun mai yawan gafara ne, kuma halimun mai jinkirta uquba ne.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
لا جناح عليكم وإن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. لا جناح عليكم. Wannan kuma an saukar da wannan aya aka buɗe ta da la junaha, babu laifi, saboda hadisin manzon Allah da yake cewa tazawwaju wa la tutalliqu fa inna Allah la yuhibbu az-zawwaqin wa la az-zawwaqat. Duk wanda zake so ya aure to ya aura dan ya riƙe, kada mutum ya aura ya sake don yawan ɗanɗana mata, ya aura ya auri wannan ya sake, ya auri wannan ya sake. Allah bai son irin wannan. Yana daga cikin abubuwan da Allah ya halatta baya son su, babu kamar shika, wato halal ne amma Allah baya son sa. To sahabbai sun riga sun ji wannan, sai suka yi tsammanin idan mutum ya auri mace sai wani abu ya gitta, bayan ka ɗaura mata auren bata kwanta da kai ba, kwanta da kai da ita ba, sai kai shawara kashe auren nan, na hango ba zai yiwu ba, ya kamata in kashe auren nan. To suna tsammanin wannan laifi ne, sai aka buɗe ayar ma da la junaha. Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku in talaqtumun nisaa ma lam tamassun aw tafridu lahunna farida aw matti'uhun alal musi qadruhu wal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan lil muhsinin. Babu laifi gare ku in kuka daura wa mace aure ba ku kwanta da ita ba sai kuka sake ta, wannan babu laifi. Ka ɗaura mata aure daga ba sai ka ji wani labari wanda yake da can baka ji shi ba, ko kuma ka hango wani abu da can wanda baka hango ba, ko wani bashin da kake tsammanin masu shi ba za su matsa maka ba, da ka dawo sai suka zo suka matsa, ai mun ji ma har aure ka yi, to hankalinka ya tashi. To irin waɗannan abubuwa, ko kuma a'a dai wani abu da ya sa, ko kuma kamun ka dawo daga daurin auren sai wani mutum wanda kake jin nauyinsa, kake jin kunyarsa, ya kawo ƴarsa ya ce lalle sai ka aura. To shikenan duk abubuwan da suke sa dai a warware aure in sun faru, to Allah ya ce babu laifi in kun ɗaura aure wa mata ba ku kwanta da su ba, kamar yadda ayar lahazabi ta faɗi, ta ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakatumul mu'minati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. In kuka ɗaura aure wa mata ba ku kwanta da su ba sai kuka sake su, to shikenan ba wata idda a kansu, amma za ku ba su kyauta, za ku ba su kyauta. A nan wala junaha alaikum in talaqtum nisa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. To nan kan wani rikici ne ya samu, matar an ɗaura mata aure, lokacin da aka ɗaura auren ma ita matar aka ce sadakin ki nawa? Ta ce duk yadda ka yanka mini kaga ya dace da ni na yadda, to insha Allah ni ko ni na san irin sadakin da zan yanka miki. Bai faɗa ba. Shikenan sai aka je aka ɗaura auren. An ɗaura auren akan ana kiran wannan auren nikahu tafwidi, auren sakan ma juna, yarda da juna. An yi shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata an faɗa mata haka, mijinta sai ya bata gona guda bayan an yi nikahu tafwidi din. To an yi wannan nikahu tafwidi sai kuma aure ya mutu tun ba kwanta ba. To ya za a yi? Malam tamsun aw tafridu lahunna fariida, abin da ya wajaba kuma ti'uhun, ku ba su kyauta, ku ba su kyauta, kuma sadakin a raba shi gida biyu, kai rabi ita rabi. Wa matti'uhun alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. To wannan kyautan da za a ba su na ɗebe musu kewan saki, Nawa ne? An tambayi Allah, Allah ya ce in kana da wadata ka bayar da yawa, in kai matsakaici ne ka bayar a tsakaice, in kai matalauci ne ka bayar ɗan gwargwadon naka. An ce ya kamata ma in kana da yalwa ka ba ta baiwa kyauta ko kuma bawa kyauta. To kamar yadda aka ce dai wancan wajen shayarwa, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha, wajen ladan shayarwa. To haka nan din ma wajen ba da kyautan ma haka za ka yi. In kana da yalwa ka bata da yalwa, in baka da yalwa ka bata a matsi. Alal musi qadruhu, mai yalwata ya bayar gurgudun yalwatarsa, wal muktiri qadruhu, mai matsuwa ya bayar gurgudun matsuwarsa. Mata'an bil ma'ruf, wato haqqan alal muhsinina. Wannan kyauta bayan saki ɗin nan wato wajibi ne akan a wurin mutanen kirki. Alqur'ani in an ce haqqan alal muttaqina ko haqqan alal muhsinina, to abun ba wajibi akan kowa ba ne. A'a, sai a dubi muttaqina, in kai muttaqina ne wajibi ne akan ka. Kowane musulmi ne muttaqina? To a duba muhsinina, in kai muhsini ne wajibi ne akan ka. Kowane mutum ne muhsinina? A'a. To wajibi ne wajen mutanen kirki masu kyautawa masu mutunci. Ka sake tan ka ɗauki dukiya ka bata, wannan wajibi ne akan masu mutunci masu kirki masu kyautawa. Wa in talaqtumuhunna.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة. To wannan kuma an riga an yanka sadakin, ba nikahu tafwidi ba ne. Wancan da aka yi nikahu tafwidi, idan auren ya ƙare ba a san nawa ne ba, to sai a yi kwatance, wato ana kiransa sadaqul misli, sai a yi kwatance kamar ta sadaki nawa ya kamata a yi mata. Tun an kwatanta sai a raba rabin sai a bata. Haka kuma idan kuma an riga an yanka, wa in talaqtum min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan, wannan an riga an yanka sadaqin, fa nisfu ma faradtum, to wannan sai a bata rabin abin da aka yanka mata sadaqin. In 500 ne a bata 150, in 400 ne a bata maitan, in 200 ne a bata 100. Fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa, sai dai da ka kawo rabin sadakin ta ce maka ai da kai da kayanka duk ba na son ku, tun da ba ka so na, ba na son komai naka, tun da ba ka so na ba na son komai naka, ni dai je ka ɓata min suna. To an yi afuna kenan, sun yafi su matan. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma a'a ubanta ne yake nan ko wanta wanda yake waliyinta ya ce wai kuɗin menene ne? A sadakin wance ne aka kawo dama da yake ba ta tare ba ko ba yi kwanan aure ba, shine muka kawo rabin kuɗin, kuma yar masa ku ce ba ta so, kun ji matalauciya ce ko kun ji matsiyaciya ce, ba ta so. To wanda ikon aure ke hannunsa yana da dama ya kori kuɗin, ita tana da iko ta kori kuɗin. Wannan fassara kenan. Biyadi uqdatun nikah, ko mijin da yake shine yake da igiyar aure, in ya ce na saki ya saku, in ya ce ya riƙa ya riƙa, shine ce a'a ai da kunya na riga na ce zan ba ta 500 kuma in raba in ba ta rabi, ku kai mata duka gaba ɗaya. To wannan haka shi yafi kyau, a ita ta yafe ko shi mijin ya yafe ya ba ta duka gaba ɗaya yafi, saboda a samu sauran raguwar mutunci idan shi mijin ya yafe gaba ɗaya. Wa an ta'fu, ku yafe ku mazaje, aqrabu littaqwa, shi yafi kama da halin mai tsoron Allah. Kullum ina ce muku wattaqullah wattaqullah wattaqullah, ina fatan wattaqullah da nake faɗa muku nan ya zauna a zuciyarku. Ku yafe ɗin nan shi yafi cancanta ga mutane masu tsoron Allah. Wattaqullah huwa aqrabu littaqwa, wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani fa anna Allah, shi Allah basirun, yana gani bima ta'mal basir.
Yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Babu abu, inna Allah la yakhfi alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba abin da yake buya gare shi. Innahu alimun bi zati sudur. Ku ji tsoron Allah, Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Hafizu ala salawati. Sauran minti 6. Kuma ko tambaya za ka karanta. Bismillah, bismillah.
Kamar tambaya, muna so mu sanar cewa jiya Alhaji Baloni ya aiko mana da zakka 20,000. Allah saka masa da alheri.
Ya saka da alheri.
Amin. Kuma
ran Juma'a mai zuwa in Allah yarda shine ranar 27 ga wata da ya kamata mu ɗaure tafsirin mu, amma ranar aikace aikace da yawa ne, za mu mai da shi ran Asabar da safe ƙarfe 10 zuwa 11 insha Allah. Ran Asabar mai zuwa.
To kuma aka da wannan takarda ta fito daga Malam Idris Lukuru. Bayan gaisuwa, ina so don Allah Malam ya yi mini ƙarin bayani akan hadisi wanda ke cewa ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. Da fatan malam zai mini bayani mai gamsarwa.
Wato Alqur'ani yana cewa fafahamnaha Sulaiman, wato wannan annabi kenan, yana ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, in kun ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku ilimi. Kuma yana cewa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah yana yin ilhama wa dan adam. To saboda haka Allah ya wa wasu bayin Allah ilhama, suna hangen abun da zai faru nan gaba, domin suna ganin abu ne da ta hasken imanin su. Saboda haka manzo Allah ke cewa ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah, ku ji tsoron ganewan mumini, shi fa da hasken Allah yake gane abubuwa gaba.
Don zuwa ga shehi, bayan gaisuwa da fatan alheri, don Allah ina son malamin ƙarin bayani. Ni dai ina da mijina, muna da yara, ina son sa, kuma sai ya tafiya. Da ya tafiyan nan ya daɗe bai dawo ba. To sai aka ce akwai wani magana wai shi jingina aure, wanda ban gane shi ba, nake so shehu min bayani akan maganar jingina auren nan. Shin ana jingina aure?
Wato mace in mijinta ya yi tafiya sai a duba a gani shin akwai wanda za su riƙa bata abinci har mijin ya dawo? Aka ce babu. To in babu masu bata abinci, tana da dama ta yi ƙara wajen alƙali. Ko akwai masu bata abinci ma ta ce ni ko ana bani abinci ba zan iya zama ba miji ba. To sai ta yi ƙara wajen alƙali. In ta yi ƙara wajen alƙali, alƙali ya tambaya mijin naki wani gari ya tafi, me ya tafi yi? To idan misalin lokacin da aka yi rikici Zangon Kataf ɗin nan, mijinta ya ce ya tafi Zangon Kataf ne. To sai aka yi har wata 2 wata 3 ba a gan shi ba, to sai a yi tsammanin kenan an ritsa da shi, to sai ta yi takaba. Amma in wani gari ne sai a aika a tambaya ya dawo, in bai dawo ba za a kashe masa aure. In wannan abu duk bai samu ba, to alƙali ya bata lokaci ta je ta dawo, ta je ta dawo, da ƙarshe sai ce to shikenan ki je ki idda, ki je ki idda, na baki takarda ki je ki auren ki ya mutu. To idan ta je ta yi iddan nan auren ta ya mutu, ta ɗaura aure da safe sai miji ya dawo da yamma, ba ta riga ta kwanta da mijin safe ba. To shikenan auren safe ya mutu, sai ta koma gidan mijinta a ɗaura mata aure da mijinta. Amma in suka riga suka kwanta da mijin nan na yanzu yanzu nan, to mijin da ya tafiya ya dawo ya makara. Ha kuma in waliyai guda biyu sun ɗaura mace aure, yayunta ne guda biyu a gari daban-daban, to sai a duba wanne ne na fari. To wanda yake na farin nan shine wanda aka ɗaura da yayi ya ɓaci. Amma in aka ɗaura na safe, aka ɗaura wani na yamma, na yamma nan sai ya kwanta da ita, na safe bai kwanta da ita ba, to wanda ya kwanta da ita shine mai ita, wannan na safe ya makara. Alhamdulillah, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah karɓi ayyukanmu, Allah karɓi azuminmu da addu'o'inmu da sallolinmu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya saukar mana da albarka, Allah ya ƙarfafa musulunci, Allah ya karya kafirci, Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya ƙarfafe mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya jikan mu cikin iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu, Allah ya saka shi wani mu da alheri, Allah ya taimaki masu taimakon addini, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, jikan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.